الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهبر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan rana. Yau muna Lahadi 25 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 2 ga watan Yuni, watan shida kenan, watan Jun a miladiya shekara ta 2024. Za mu tashi cikin wannan littafi na fiqh, littafin Izziya. Ina ne za a tashi?
Fasulun.
Fasali kenan.
Raka'atul fajri.
Wa za a yi magana a kan raka'atul fajr. Menene raka'atul fajr? Raka'atul fajr, abin da ake kira raka'atul fajr a takaici, lokacin da alfajir ya keto aka yi kiran a salatu, a salatu irin tamu ta azali, ba a salatin ƙarfe 2 dare ko ƙarfe 3 ba, a salatu ta lokacin da alfajir ya keto. To a lokacin ne mutum zai tashi nafila nafila nafila, ko da Hausa lafila. A zan ba wani lafila yake cewa kaɗaya ne in yi lafila. To lafila ɗin ma dai da Hausa, amma nafila take raka'a biyu ake yi, kuma a gurguje ake yi, ba a karanta sura a ciki. Sai da Aisha ta ce ba ta san sallar da Annabi yake saurin gamawa ba irin raka'atul fajr, amma ta ce tana riyawa ko ya karanta ma Fatiha sai saboda saurin da Annabi yake yi. Idan alfajir yake to ake yi raka'atul fajr ake kiransu, ko raka'atai fajr, babu raka'atan fajr. Malamai masana larabci, in ka ce bari in yi raka'atan fajr, sun zan baka san larabci ba. Ba a cewa raka'atan fajr, ba a cewa raka'atai fajr, sai dai raka'atal fajr ko raka'atayil fajr. Shine malinta, raka'atayil fajr ko raka'atal fajr. Amma idan raka'atani kawai, babu wani mudafun da mudafun ilai, kawai raka'atani, to zai zama raka'atani. Amma tunda an ce da alfajar an danganta da wani abu da ita, to za a cire nunun ɗin nan mai nuna tasniya. Wannan nunun tasniya ba za ta yi aiki ba. Duk lokacin da abu guda biyu ne, kuma waɗannan abu biyun an danganta su da nawana ne, to ana cire wannan nunun ɗin ta ƙarshe. Shine ƙa'idar larabci. Da kaji Allah ya ce tabbat yada abi lahab, Qur'ani da ce ma tabbat yadani abi lahab ba, kaga yadani ne, ai hannu biyu ne, amma sai cire wannan nunun ɗin saboda Qur'ani sai ce tabbat yada abi lahab. Kaga yada abi lahab asalin yadani ne, amma yanzu an cire nunun ɗin. Shi za a bai yake zama raka talfajiri idan ta zo a siyaki na majaruri, raka'atai alfajiri. Idan ta zo a siyaki na mansubi, raka'atai alfajiri. Eh, haka dai abin yake. Ita za mu magana a yanzu.
Ragibatun.
Abun kwaɗayi ne lallai, tana da falala, kuma ita ana yin ƙaza'in jama'a. Idan mutum zai sallah asuba ya ga lokaci ya kure, asuba za ta zama ƙaza'i, zai iya kare da katar bajaransa bayan rana ta ɗaga lokacin wada ya rama ta, in ya so ya ɗebi isa falalarta.
Taftakiru ila niyyatin takhussuha.
Niyya ce a zuci kawai za ka keɓance ta, a katar bajir za ka yi, ba sauran nafilfili ba ce.
Wa waqtuha ba'da tulu'i al-fajr.
Lokacin rakatar fajiri bayan bullowar alfajir ne.
Wa man dakhala al-masjida.
Wanda ya shiga masallaci.
Fa wajada al-imama yusalli as-subha.
Sai ya samu liman yana sallah asuba.
Tarakahuma.
Ya ƙyale su kawai ya bi liman.
Wa dakhala ma'ahu.
Ya je ya shiga sallah tare da limani.
Wa in uqimat alayhi salatu.
Idan yana cikin masallaci aka tada sallah yana ciki.
Wa huwa kharij al-masjid.
Idan aka tada sallah, ba wai yana cikin masallaci ba. Idan an tada sallah wanda sallah yake so yayi, yana wajen masallaci ba cikin masallaci ba.
Wa huwa إنه يركعهما.
Zai iya tsayawa a waje ya rakatar fajr in ya san limamu mai dogon karatu ne, zai iya yin su shaf shaf ya zo ya ainihin samu abin da ya samu da neman. A nan malamin suke magana raka'a ta farko ake masa magana ko kuma raka'a ta ƙarshe. In raka'a ta ƙarshe ke kaga ya samu raka'a ɗaya kuma zai cika su ɗaya. In kuma raka'a ta farko ce saboda ya samu raka'a har ta farko ɗin, to ƙyale raka'atul fajr shine aula. Ma'ana kada ya raka'atul fajr a cikin masallacin. Akwai abin da shari'a take hanke. Kada ana cikin sallah kana wata sallah. Duk mutumin da yake tsarar sallah a cikin masallaci ana sallah, to yana aikata karhanci ne, ko nafila ce ko farilla ce. Mutane suna sallah, kai ka zo ka kama yin wata, ko nafila ko farilla, to kana aikata karhanci. Kuma wannan saddin zari'a ne, saddin zari'a ne. Kamar yanda yake a mazhabar Malikiya, idan masallaci akwai limami ratibi wanda shine limami ma'arufi da aka sani, idan ya yi assalamu alaikum a jami'insa, makaruhi ne wasu zo sake tada jami'i a cikin masallacin, makaruhi ne, an karhanta haka, amma sallah ta yi. Kuma shi ma wannan fikihun sa fili yake. Idan ya zama da liman na farko, kaddara an yi takarar neman limanci, wani ya ci, wani bai ci ba, wani ko ya ci ci na Allah da annabi, ko kuma ya yi ci na ciwa-ciwa na son zuciya, to kaddara ya yi sallah, ya yi assalamu alaikum, kaddara a za a ci, sai a gaya ma karahiya ne wani ya zo ya sake tada sallah a cikin wannan ainihin masallaci, karahiya ne. Wala Allah limamin da aka yi masa munamuna ne ba a bashi ba. Ana assalamu alaikum azhar, sai aka ya zo ta da tasa. Sai sallah wasu duk suka zo suka bi shi. La'asar ma sai aka samu wani samafi, aka samu akasi, bai samu yin alwala da wuri ba, ko bai zo da wuri ba, an yi sallama, shi ma ana gama assalamu alaikum sai aka ya tada tasa. Yanzu duk tunanin ɗan adam wanda yake san an yi wannan takarar, me zai ɗauka? Bai yadda ba. Yanzu sallar sai ke zuwa ija daban a cikin masallaci. Shi sa Malikiya ce fahimta nan makaruhi ne a jam'i biyu na sallah iri ɗaya a masallaci mai limami na daɗe, banda masallacin kasuwa. Wannan hukuncin banda masallacin kasuwa ko masallacin tasha. Akwai masallatai da suke kan hanyar manyan hanyoyi, ana tsayawa waɗannan azahar suke sun za su tsira, waɗannan la'azar suke sun za su tsira su. To wannan ko jam'i na za a sallah ɗaya ba komai. Na ba ta fahimta. An gane hukkar hancin ko dan da yawa yanzu ɗan yanzu da sun raina fiƙiyo sai su ai kaza aka yi, kaza aka yi, an fi ka sanin wannan hadisin. Kuma an nema magana ne na fahimtar maganar manzon Allah. Yanzu nan da aka ce kar mutum ya zo ya tada ka talfajiri bayan ana sallah a cikin masallaci, ko ma kowace sallah ka zo ka tada ita ana cikin sallah a cikin masallaci. Wancan da muka yi maganar bayan an yi sallah, ai kaga shi sai da aka yi sallama ne zai tada tasa. Ɗaya biyu za a yi makallan akwai adawa ne, akwai shiga ku. To ita kuma wannan raka'atar fajr ce ko ma kowace sallah ce ana cikin yin sallah kana yin taka. To babban matsalar ta, kar ka riga su gamawa, muryarka ta yi daidai da ta liman wajen ɗagawa ko saukewa, suna cikin zaman tahiya, sai kuma tuntuni ka gama tahiyyar taka sallar, sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me mamu za su yi a gurin? To duk wanda ya riga liman sallah sallama ba za ta gyaru ba. Guri biyu ne yake da matsala. Riga liman kabbar, mun shayi tafsilin nan, ko ku yi kabbar harama tare da liman, ko ku gama tare da liman, ko ka riga shi farawa, ko ka riga shi gamawa, ko ku fara tare ko ku gama tare. Duk inda kuka yi daidai da liman a nan gurin, ba ka da sallah a kabbara harama.
A nan in kuka daidai haka a wurin sallama. Yanzu wanda ya zo sai yana yin sallar shi kadai daga asar fajiri ko wata sallah daban, ana cikin zaman tayya, liman mai doguwar tayya ne, shi kuma wancan da yake yi mai kashe da tayya ne shi kadai ke assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dai ya sallame su. An san kai su duk wanda kai sallama sai dai su san yadda za su yi. Kaji, to shine abin da malamai suke sama magana a nan. Rashin fiƙihu yana jawowa matsaloli, fitar rikici. Sai ya ce ne
ما لم يخف فوات ركعة.
Nan da aka ce je waje can ya raka a tafajirinsa, malam ya kaf, matuƙar bai ji tsoron kuɓucewa raka'atin raka'a ba har ta farkon kenan. Matuƙar bai ji tsoron za a sani Allah da mana mai da uba shi ba.
فإن خاف ذلك.
Idan ya ji tsoron in ya tsaya rakatar fajirinsa a waje za a yi ruku na farko a sami Allah da mana mai da uba shi, balla da kuma ruku'un ƙarshe.
دخل مع الإمام.
Ya je ya bi liman.
ويستحب أن يقرأ فيهما بأم القرآن فقط.
Abinda aka so a cikin rakatar fajiri, Fatiha kurin ake karantawa, ba a karanta sura, saboda wata magana da muka yi da sai da Aisha ta ce annabi yana yin tauri. Fatiha kurin ake a rakatar fajiri.
فصل.
Fasali kenan.
صلاة الضحى.
Sallar walaha, hantsi kenan.
مستحبة.
Mustahabbiya ce, ana samun yardar Allah a cikinta, gagarumar yardar Allah. Gagarumar yardar Allah ake samu a cikin sallar walaha. In kai ko yanzu ƙarfe 8 ɗin nan da 23 haka, daga nan har zuwa wajen 11 duka ayin sallar walaha. Saba da ita, raka a takwas ya ke sallama huɗu. Ya ce mafi
وأكثرها ثمان ركعات.
Ya ma faɗa kaji, mafi yawanta raka'a takwas, amma ana tun da yake a kasarwa to ba aƙallu hawa raka'a ta ne. Ka iya raka'a biyu, ka iya raka'a huɗu, ka iya raka'a shida, ƙarshen ta dai raka'a takwas. Wannan fa dai sai an ci farilla an ƙoshi. Ina wanda yake gani ya daina ma farilla, ka yi masa magana walha, sai an ci farilla. Su bayan Allah sun ci farilla sun ƙoshi, aikin na fulfuli kuma suke yi.
وتحية المسجد.
Haka nan tahiyatul masjidi, gaisuwar masallaci. Abin da ake da buƙata ita tahiyatul masjid. Duk sanda ka shiga masallaci, inda kana da alwala a lokacin da nafila ta halatta, kana shiga ko kakka zauna, kai raka'a biyu, shine ka gaida masallaci. Tahiyatul masjidi sunanta. Muna tana wata hikaya da ake faɗa ko wani malami ne mai karatun zaure, mai karatun buzu. A yanda yake zaunawa a buzunsa, akwai wani abokinsa da suka taso tare, yana ɗaukansa da wasa haka. Duk sanda ya zo, kafin malamin ya zo, sai zo ya harɗe a buzu, sai zo ya harɗe, kuma a cikin masallaci ake karatu, sai ya harɗe. Shi ɗaliban shehin nan suna jin haushin wannan mutum. Ranar za ka samu wani da kakurin fitinan na ɗalibi daga cikin masu ɗaukan karatu a littafi, sai da wannan mutum ya zo ya harɗe ya zauna, ya ce, daga mutum malam ba ya gaiso masallaci ba ba. Sai yadda masjidi yake gaya maza, idan ka mutum malam ba ya gaiso masallaci ba, ce au haka ne ko ba za mu ta masallaci na kwana. Kaga sun gane kan nan tilka ne jahilu aka ne ya ne masallaci na kwana, to ba kwana da yake ba, sun mutu wani da jahilin da fili. Sai abokin zama da zai ai ba sun ba da kai ne, sun ba da kai. To tayyitul masjid, lokacin da ka shiga masallaci na fila raka'a biyu ake, idan kira tayyitul masjid. Duk wannan ta ci farilla an goshi. Shi za hadisin nan na kudusi ce ba wani abin da za ka kawo Allah gwaninta sai da abin da yake ma farilla ne. Yanzu da za ka ɗauki irin wannan tayyitul masjidi, salatul duha, raka'atul fajri, shafa'i da wutiri, duk kana yi ba fashi ya rayuwa, amma baka azhar, baka al'azhar, baka magariba, baka isha, baka asuba, me aka yi? Ba abin da aka yi sai barna. Yawa.
وهي ركعتان.
Raka'a biyu ce ita ma.
قبل أن يجلس.
Kafin mutum ya zauna, in ka zauna ta wuce. Amma akwai ƙaulani.
ولا تفوت بالجلوس.
In ka zauna ɗin ba ta wuce ba, ka tashi ka ja ya fara kawo ƙauna nan. Kabala an yi jalisa, kafin ka zauna za ka yi da masallaci. In ka zauna wasu ce ta wuce, ta a ba ta wuce ba, ka iya tashi.
وقيام رمضان.
Sai sallar asham wanda an fi jaddada ta ma duk fasar ɗin su ɗaya, duk set ɗin su ɗaya, matsayin su ɗaya. Yanzu yau sharaban da wani ya walha wani ma ba ya yi walaha, sallar walaha raka'a takwas da sharaban da ka yi ta wataƙila sai dai ka ba da ɗana yau. To duk jirgin su ɗaya da sallar asham. Ba za ka ji kiyamun lailin da ƙarfe 3 ba, dan ba ita a ciki, ba ita ɗan ce, amma ta yi dai ko kuwa in ka duba da ba za ka same ta ba. A tashi misalin ƙarfe 2 ko 3 sai dai kai domin da lalata ta jirgi na da talaka, wannan kuma kowane dare ne. Amma a azumi dai sallar asham ce ma magana kiyamun Ramadan.
وهو 23 ركعة.
Raka 23 ake yi.
للشفع والوتر.
In an haɗa hada shafa'i da wuturi, raka 20 kenan. Shi shafa'i da wuturi ba lallai sai an karanta sabai su mara zai ala ba. Aula ne dai a karanta sabai su mara zai ala raka farko, ta biyu wali ayyul kafiru, sallama ko waɗanda suke haɗewa ba su sallama, amma dai aula ka bai ka rabe tsakanin shafa'i da wuturi da sallama. Sai haɗa da shafa'i da wuturi raka 23 kenan.
والصلاة قبل الظهر.
Ga na filfili nan da wasu ma ba sa yi, Allah ji kanshi a nan. Wallahi shi mala yano Allah ya masa rama, na kalle shi duk sanda aka yi sallar azhar sai yayi nafila na raka huɗu da'ima. Yanzu ya sharabar da ni ana ba salama alaikum ina ba mutum zai gudu guduwa baki. Wato ai mai Ashmawi ya gaya ma list ɗin adadin rako'in da ake wanda yake neman kusaci ga Allah kafin azhar in ya zo ina bula raka huɗu. In an yi azhar an yi sallama ina bula raka huɗu. Kafin la'asar ina bula raka huɗu. Bayan la'asar ba a nafila. Haka nan bayan magariba an so mutum ya nafila, ya ce ba ma huɗu ba, an so bayan sallar magariba kai nafila raka'a shida, kai nafila raka'a shida. An so bayan sallar isha kai nafila raka'a huɗu. Yace wanda yake wannan ya ɗauki wani mataki na kusatuwa ga Allah kat. Yace amma abin duk ba wajibi ba ne. To yanzu da yawa an bar ayyukan nafila na gaske an koma hauragiya da jayayya. Yanzu wannan nafila raka'a hudun da ake kafin azahar da bayan azahar, wani sai ya shekara ma bai yi su ba, wani ma rayuwarsa bai taɓa yi ba. Amma sai a ɗauko wani abu kuma na rikici, ga gurin filin aiki musuluncin har an gama aikin ciki ne, ga fili nan fululu na aiki, sai ka bar abin da yake shine mafi amfani gare ka, ka koma kan abin da yake jayin jaji. Saboda lalacewar zamani, Allah ya kare mu. Mu je karatu.
وبعده.
Bayan azahar ma ai nafila raka'a huɗu.
وقبل العصر.
Kafin la'asar kai nafila raka'a huɗu malam.
وبعد المغرب.
Bayan magariba kai nafila raka'a huɗu zuwa shidda.
والعشاء.
Raka'a bayan sallar isha ma, lokacin da muna mutanen kirki ai muna yi ala, lokacin muna mutanen kirki muna matasa yan shekaru 20 da wani abu, na da yake wannan karatukan mun yi shi ne tun yarinta, tun yarinta, alhamdulillah yan uwa, tun kana muna ƙananan yara waɗannan karatukan Allah ke sa a kai. Wallahi na riƙi wannan a baya, Allah ya sa dawo. Na rantse ma da Allah a lokacin in dare in zan na fulfula, duk lokacin da na zo sujada sai ka ga yadda ka san wal wal kamar toci layin ne ko wani abu mai haske, sai an haska mun gurin masu sujadar wallahi. Amma yanzu duk na lalace. Eh wallahi mana wannan ina faɗa ne ta bisu mini mutum lahi. Wallahi a shekarun baya lokacin na Maiduguri, wallahi ina yaron nan ina matashin nan, waɗannan abubuwan wallahi inda ya dare ne mala wani komai duhun guri in na zo sai daga fal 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 falau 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 haske na fili ba a mafarki ba. Amma yanzu duk abu ya lalace kamar an jika. Allah ya sa mu dawo zan mutanen arziki, Allah ya sa in dawo zan mutumin kirki. Eh, mu je karatu.
وليس في ذلك تحديد.
Ba iyaka da aka ce can huɗu da aka ce ko huɗu ko shida, in ka ƙara ma yayi, in ka ƙara yayi, domin daman wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya, sai ya ce bin nawafili. To nan shine nawafil. Ma yanzu farillan ma da kyar ake yi, kuma sun yi farilla, sun yi nafila, sun ga abin da zai gani, sun ji abin da suke ji na zauki, kuma ka zo ka jayayya da su, ba ka yi ba ballanta na ɗan da ma wannan abu, ba ka je gurin ba. Wani ne wanda yake neman digiri na uku, daktarin digiri ko an ba shi jarrabawa mai wahala ko ya yi nasarori, ya zo yana cewa kai wallahi kana sanar da wani ɗan firamare, wani yana kai ka san abin da ake, ni ina ruwa na, to ina ruwan ka kuwa, ina ruwan wanda wani shi bai san wahalarsa ba. Waɗannan ayyukan na filfili a cikinsu ake samun yardar Allah. In Allah ya yarda da kai ce wala zala zai ta karabu ila biyana bi da hatta uhibba, sai na so shi, bai za ku kuntu, in na so shi kuma sai in zama shi. Da in ya ce min in yi sai in yi, in ya ce kar in yi wallahi ba zan ba. Ko na ga damar yi, in wannan ne na furar ya ce Allah kan kai, wallahi ba zan ba, ya ce na fasa. Eh, in ji annabi Muhammad da na fara ake aiki bayan farilla ta tsaya kawai mutane su tsaya hauragiya da zagin bayan Allah da suka a janabin annabi da ƙiyayyar annabi an dasa musu, kuma su ce za a yi sai da ta addu'a ka ga shiru. Ai sai ka rasa dalili. Allah ka sabawa, Allah ka sabawa. Kamar mutum ne je sayo katan ɗin giya ko tirela ya ba da ta sadaka saboda Allah da annabi. To yanzu sai ina za ka tunkara Allah? Mutumin da ba da kuɗi ake sayan giya ba, to wani je su giya tafi wacce tafi kowace giya tsada, tirela guda, sai zai samu ƴan magazi ce a ba su giyan nan sadaka saboda Allah da annabi. Su za su ji daɗi, amma shi kuma ta ina ne, ta ina za su kare ga Allah? Kaga wannan kwaɓa ce ake yi, shi za ga ana shiga wahalhalolin na farillar bace tsaya ba, na bulbulin an sake su, zikirin an daina, a salatin annabin an kore mutane da kai, hailalar an kore mutane da kai. Karkai ma kawo tsayi irin na wato wanda tsari wanda ya zama na tsari wanda ake yin sa na wato ko a ruɓuya a haska mutum wani abu na tsari ya ana yi. Duk irin masu ɗori da masu ɗori ko gyaran targaɗe, an gane ai, ko masu kamun ƙirji ko wani abu na harkar ƙashi, wasu hanya ɗayan biyu ce, ko dai wasu arwahu su gaya musu, ko kuma wani a gaya masa a rubuya a mafarki, a ce in ka haɗa kaza da kaza yana maganin kaza, sai Allah ya aje wannan mutumin ko shi ko ƴaƴansa ko jikokinsa, ya zama ana gadar abin kabira an kabira, sun zama wakilan mutane lokacin da likitoci ba su yawa ba. An gane ko? To yanzu gaba ɗaya irin wannan duk abin da aka ce a tsararai ne kawai, wasu an ɗabi ƴan yanka da zato bokanci ne, tsafi. Akwai wanda yake ba tsafi ba ne, wahayi ne ilhami. Akwai wanda yake rubuya ce, akwai wanda yake a waƙa za a zo a ce kai in ka haɗa kaza da kaza zai maganin kaza, kuma sai ya yi. Da za ka ji an ce wani ɓangare sun keɓanta da ɗori, gyaran karaya, gyaran ciwon baya ko ciwon kunne ko haƙori, wasu kin keɓanta da wannan, saboda kar Allah ya bar halitta haka. Allah cikin hikimarsa yana da ikon da duk inda ka ga mutum, bishiyoyin da suka kewaye shi su ne maganinsa. Duk inda mutum ya rayu, bishiyoyin da suka fito a wannan nahiyar a kusa da ɗan adam ɗin, a cikinsu maganin wannan ɗan adam yake, don ba zai kawo ka bai ajiye ma maganin ka ba. Allah kenan. To sai ya fitar da wasu kuma mutane na daban ya haska musu a sararan waɗannan abubuwan. To amma yanzu da an zo ce ƙarya ne, bayan abin na waƙi'ar an ƙaryata, na mafarkin na bulbulin an daina, yawan istighfarin an daina, sai komai ƙarya ne, ƙarya ne. Kaga wannan istilahi na cewa ƙarya ne, ƙarya ne, alama ce ta shiga wuta.
Alama ce ta mutum ya ɗauki wannan aqidar sai ya shiga wuta, Allah ya kare mu. Saboda kullum zaka ji Qur'ani ya wailun yawma idin lil mukazzibina, wailun yawma idin lil mukazzibina, wailun yawma idin lil mukazzibina. An ce masu gaskiya za a yi masu wailu, masu karyatawa, ƙarya ne, ƙarya ne, ba mu yadda ba. Wai mutum ya taƙaita duniya da lahira a iya fahimtar sa shi kadai. Wannan akwai kuskure. To janabul fili ake kaiwa inda ake kaiwa. Mu je karatu.
وليس في ذلك تحديد.
Babu iyaka cikin waɗannan nabulfili. Kuma ga dare nan ma, ga dare nan, wani in ya tashi da himmarsa cikin dare sai na bula raka'a 100 kuma bai gaji ba. Da an gaya wani annabi bai ba kaza kaza shi, to na bular annabin ba za ka iya raka huɗu ba kai irin ta annabin kake kai huɗu. Sai da Aisha ba ta ce kaka tambaye ni kyansu. Abdullahi dan Mas'ud zuwa yayi bi rana ɗaya da zama da tsayawa ce tsayawa, ruku'u ya ruku'u, sujada ce sujada, ya ce har sai ne buru na riya wani barna. Aka ce ne barna? Yace in gudu in bar annabi dan aikin ya ƙarfi na. Wanda ya ce kakkai ɗarin, in ka ce to ta hudun, ka san dai a cikin raka farko ya karanta suratul baqara duka. Yace ina tunanin da ta nake a raka 100 zai yi ruku'u, na ga ya wuce ya gama baqara, ya gama Ali Imran, duk ba tsayi hadisai yana suna nan. Ya gama Ali Imran, ya ce da ya ruku'u adadin mintocin da ya da awoyin da ya waɗannan surori a ruku'u ma in kana mura zafi ko kana ciwon ido, amma shi Allah ya bashi lafiya. Annabi wanda yake kar a raka'a 100 annabi ba, to ya hudun irin da annabi ta isa, mu mun yadda a ƙara ɗarin ai hudun. To da an burkita hankalin mutane kawai, an sauke su daga ibada. Yaushe za a ga daidai? Kullum ana maganin ƙaba kai yana da kumbura. Haka ba ke a ƙasashen musulmai. Saboda mu je karatu dai kai.
بل يصلي ما تيسر له.
Mutum ya sallaci abin da ya sauka. Raka biyun ka ɗauka ta yi, in huɗu ka ɗauka ta yi, ba ta kurama ba, amma ko na fi ka ilma.
وسجدة التلاوة للقارئ.
Sai sujjadar tilawa ga makaranci idan ya zo yana karatu.
وقاصر الاستماع.
Da wanda ya kasidin istimai, da wanda ya zo don ya saurara.
إن كان القارئ صالحا.
Idan wanda ya zo jin karatun, in mai tilawar ko mai takarar ya inganta, in ya yi limanci a bishi, to in ya yi sujada kai ma ka yi, ko saurare kake. Kaga kenan in mace tana yi, in je sujada ba za kai ba. In ƙaramin yaro yana yi, in ya zo ya sujada, tunda kai saurare kake ba za kai ba, sai dai in naka kake yi.
صالحا للإمامة.
Wanda ya cancanta ya limanci.
بأن
Kaga an san wanda ba sa limanci: yaro baya yi, mace ba ta yi, mahaukaci baya yi. Domin ana samun mahaukaci makarancin Qur'ani. Wani ma jiwon sa aka yi bayan ya gama karatu, wani mahaukaci bayan ya gama karatu, kuma kwakwalwar Qur'anin yana nan. Mun san mai taɓin hankali a Maiduguri, a can wajen lokal, wajen gidan sakashin, wajen titin Shehuri, ɓangaren Sinare ba wannan Shehuri, can wajen gidan sakashin gwamnari muke kiran wurin. Akwai mahaukacin da ya riga ya haukace, amma dai kana so ka tsokane shi, in ka zo ka wuce ka ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To sumunin gaba shine na yusikumullahu, ya fi kowane sumuni wuya saboda rikicinsa a hadda. Masanan Qur'ani suna buga misali da wahala haddarsa. Shi kuma wannan mahaukacin kana so ka tsokane shi, ka ja masa ayar da daga shi sai ya shi kuma Allah cikin suratul nisa yake: innal ladina ya'kuluna fi butunihim, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama fi butunihim innama ya'kuluna fi butunihim nara, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Sai ce yaro ka ballo aiki, kana ja wannan mahaukacin daidai gurin, ce yaro ka ballo aiki. Daga nan ya ɗauka yusikum Allah fi auladikum lizakari mithlu hadhil unthayayn yan kunna za ku kasance ne walau ya kai ƙarshe. Irin wannan ya zo gurin sujada kai, sai shi ba za a yi sujada ba saboda hankalinsa ya tafi, bai inganta ya zama limami ba.
بأن كان ذكرا.
Ya zama namiji, kaji ma ya fari ya yi tafsilin.
بالغا.
Balaga yake.
متوضئا.
Yana da alwala kuma, dan sai da alwala ake yi. Ita kanta sujjada sai da alwala. Yau an ka zo gurin da babu alwala, Tsallakewa ake a ka'idar karatunmu na gabas, sai a tsallake kusa da gurin, amma in ma ka ƙarasa ba laifi kai wa Allah ba, amma dai ba za ka yi sujjada ba.
غير قاصر إسماع الناس.
Ba ɗan riyawa in zuwa ya kawa masallaci don a san ya haddace, ya dinga ringa tilawa ya zo cikin masallaci yana tilawa saboda aji, to ko ya sujjada ka ku ku bashi kansa.
حسن قراءته.
Dan ya sanar da mutane ya iya karatu.
وعدة السجدات.
Idan mun so mu yi nan aje mun kusa ko? To za mu adadin inda ake sujjadar a bi mu bashi gobe ko? Saboda na ga lokaci ya ja. Adadin guraren da ake sujjadodin a cikin Qur'ani guda nawa ne? Nan za a shiga gobe insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ناصر وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.